Ku yi riko da ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani. To kamar wani ya tambaya ne ya ce, to menene ɗariƙan da take da shi da kake ta mana nasiha mai riko da ita? Sai ya ce ɗariƙu mahadul fadli, ɗariƙa ne na samun tsantsan falalan Allah. Ni ne falalan ɗariƙa. Tun daga lokacin da ka karɓi ɗariƙa, kana karɓan ɗariƙa, Allah subhanahu wata'ala zai sa ka kai ka yanta kanka daga wuta, ba za ka shiga wuta ba insha Allah. Matanka ba za su shiga wuta ba, ƴaƴanka ba za su shiga wuta ba, iyayenka ba za su shiga wuta ba. Rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, muna gode wa Allah madaukakin sarki. Mun dawo karatunmu na markas kamar yadda muka saba insha Allah. Ya kamata a ce mun fara ranar Litini ne, za mu dinga yi duk sati, Litini, Talata, Laraba insha Allah. To saboda kasancewan an shirya abin ba ranar Litini din ba, Litinin, ran Litini din da daddare a mitin ɗinmu muka shirya mai hakan. To sai muka ga maimakon mu bari sai wata Litinin ta zagayo, muka ce to a fara yau Laraba, a ran Talata kai ko muka zauna muka ce to a fara yau Laraba. To kuma alhamdulillah, Allah ci ikonsa, gashi mun zo za kuma mu fara kamar yadda muka alkawarta. Wannan littafi Ruhul Adabi littafi ce na Maulana Shehu Ibrahim ya wallafa ta, kuma ya wallafa wannan littafi yana ɗan shekara 21 ne a duniya. Ya ga a lokacin kusan dukkanmu da muke nan kowa ya girme shi kenan a lokacin, dan a nan dai ba ɗan shekara 20. To yana ɗan shekara 21 wannan littafin. Wannan littafi na Ruhul Adabi, tun daga ran da Shehu ya yi ta har yanzu ɗin nan ba a samu wanda ya ci gyaranta ba. Kuma an yi mata sharhi, manya-manyan sharhi. Akwai wani sharhinta da na gani ya kai 6 daga ƙasa sun kai kamar girma haka. Sharhin wannan Ruhul Adabin ne Shehu ya yi ta. To yana faɗa kamar yadda yake a muƙaddaman, bayan Shehu ya yi bismillah, a muga wannan tafi, bayan Shehu ya yi bismillah, ce bismillah Rahman rahim wa sallallahu ala nabiyul karim. To wannan ta'alifin da yake akwai talifi daban-daban. Wannan talifin zaka je na cewa hazihil qasidatu li qutbir rabbani. Wannan kasida ne wanda kudubi yayi ta, kudubin kuma ar-rabbani. Abin da ake kira kudubi shine ginshiki, kaman a ce wato wani dirka ko wani abu wanda yake zama kariya, duk yadda aka jingina gare shi ba zai rushe ba. To shine ma'anar kudubu. Wasu kan ce kusa, yadda in an kafa kusa, kaman tebur yanzu idan aka sa, za ka ga an sa kafa ɗaya nan, kafa ɗaya nan, kafa ɗaya nan, kafa ɗaya nan, amma da an sa kusa an kakkafa sai ka zo ka ji shi ya tsaya gangam. To kudubu kenan. To wannan kudubun rabbani ne. Bayan shi kudubin ne kuma rabbani ne. In aka ce rabbani shine mai rainan mutane zuwa ga hanya ta Ubangiji, wanda shi rainan jama'a yake, rainan mutane yake zuwa ga hanya ta Ubangiji. To shine kudubun rabbani. Wal gausu samdani, kuma shi gausi ne. Abin da ake cewa gausi shine mai taimako, wanda zai taimake ka ya karkaɗe maka duniya a rayuwanka, ya jawo maka lahira, ya tabbatar da ita a zuciyanka, ya zama wani kullun lahiran kake kallo. Da hadisin manzo sallallahu alaihi yana faɗi, yana cewa wai masu hankali a bayan Allah su ne waɗanda suka zaɓi abin da ke dawwama suka yadda wanda ke karewa. Wanne ne ke karewa? Duniya. Kullum man alaiha fan, haka Qur'ani ya gaya mana. Duk abin duniya ƙararre ne ma. To sai suka zaɓi duniyan, ai suka zaɓi lahiran, sai suka watsar da duniyan. To me wannan taimakon shine as-samdani, wanda kowa shi yake nufi. Shehun yana faɗi da kanshi wata rana yana cewa tarani muradan la muridan. Ni ne da kuke gani, to ni ne muradu, ni ake nema ba ni nake nema ba. To shine samdani. Wal arifur rabbani, kuma masanin Ubangiji, duk kirarin Shehu Ibrahim ne wannan. Wa khalifar Shehul Khatami, kuma shine khalifan nan na shehun nan Na wato Alkhatami Tijani, cikamakin waliyan duniya, Shehu Ahmad Tijani, shine Alhaji Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Alkaulahi, mutumin Kaulahi, Altijani, dan ɗarikan Tijaniya. Laɗafa Allahu bihi, Allah ya laɗafa masa, bijayi sayyidul anbiya'i, alfarman shugaban annabawa, wal mursalin, da manzanni, amin. Ya yi ta ne hijiran manzan Allah na da shekara 1342, hijiran miladiya tana da shekara 1921, 1921 kenan ya yi ta, 1921. To idan ka lissafa daga 1921 zuwa yanzu, ga shekarun yana da yawa. To ya samma har falilatu shehi, wai shehu ya sanya mata suna, radiyallahu anhu, Ruhul Adabi lima hawa min hikamin wa adabi. Wai ruhi ne na ladabi. Ya sa mata wannan suna ne, me yasa? Lima hawa, saboda abin da littafin ta tattaras, min hikamin, na ma'ilmoma daban-daban. An ka ce hikamin, ba ana nufin hikima ba ne, a ilmoma daban-daban, wa adabin, da kuma abin da ta tattaras na ladabi. Matukan za ka karanta Ruhul Adabi, to lalle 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 za ka samu ladabi. Ladabin kuma ba wai ladabi na ka durƙusa ka gaida mutum kawai ba, a'a, ladabi ne na wanda za ta kai ka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shine shehu ya fara a ciki, za ka ga tsantsan ladabi tun daga farkon magana. Abin da ya ce, ya ce ya ƙulu Ibrahim, ko ya ce Ibrahim ne yake magana. Kaga bai ce malam ba, bai ce shehi ba, bai ce khalifa ba, bai ce kudubi ba, a'a, sunan shi Ibrahim. Shi abin da ya san kanshi, shi Ibrahim ne kaman kowa, bai wuce kowa ba. To haka ake san ladabi, yana daga cikin ka'ida na ɗariƙan mu, ladabi. Shi da Usman Bauchi zai ba da labarin kai, zaka ji ce kamar ni Ɗahiru Bauchi, eh, amma kai ka san ba Ɗahirin ba ne. To shine ya ce ya ƙulu Ibrahim, Ibrahim ne yake magana. To kila Ibrahim wanda yawa, sai ka surara ka ji wani Ibrahim ne. Sai ya ce Najalul Haji, ɗan Alhaji Abdul Ilahi. Ma'anan Abdul Ilahi, Abdullahi kenan. Wai wannan ɗan Alhaji Abdullahi nan, an ka tambaya to wani Abdullahi, sai ya ce maka Badarun Nalwa Haji, shine watan mu mai tsananin haske. To ka ganin ya ɗauki duk girman sai ya ɗora wa mahaifinsa. Eh, shine wanda yake haskaka su da haske na ilimi. Eh, Badar na shine watan mu alwahaji mai tsananin haske. Sai ya ce to a ka'idan komai manzo Allah ko Qur'ani yana gaya mana, duk abin manzo Allah yana gaya mana hadisi, kullu amrin zibalin lam yubda bi bismillah fa huwa abtar. Duk wani abu mai mahimmanci ba in ba fara da bismillah ba, to na abin an yanke mishi albarka. To Shehu ya ce min ba da bismillah, bayan na fara da bismillah, to summa alhamdulillah, sannan kuma sai godiya zuwa ga Allah zai ɗauli, ma'abocin baiwa, azimul majidi, mai girman daraja. To wannan ya magana ya ce wa duk magana da za ku ji nan, to wannan Ibrahim din shine zai yi ta. To sai ya ce magana ba wata aba ce, nasihatun minni, nasiha ne daga gare ni, ila ikhwani, zuwa ga ƴan uwana. In aka tambaye ka ne zuwa ne ƴan uwan nashi, ba za ka ce suwa ƴan uwan nashi?
Tijjana.
Na ba ku ci ba. Ai mana. Ai nan ikhwani, ai ya ce zai nasiha ne zuwa ga ƴan uwan shi ko? To me nasihan? Gashi ya ce faltum su da riga Tijjani. To in kai dan Tijjaniya ne, wannan nasiha za a yi maka karɓar da riga kuma? To suwa ƴan uwan? Musulmin duniya gaba ɗaya. Saboda ai Annabi yana gaya mana al-muslimu akhul muslim, shi musulmi dan uwan musulmi ne. Da haka wannan nasihan zai ne zuwa ga musulmi gaba ki ɗaya. Ga nasihan nan, faltum su ku yi riko da ɗariƙar Tijjani, ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani. Ku yi riko da ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani. To kamar wani ya tambaya ne ya ce to menene ɗariƙar da take da shi da kake ta mana nasiha mai riko da ita? Sai ya ce ɗariƙu mahadul fadali, ɗariƙa ne na samun tsantsan falalan Allah.
Kuma wannan falalan Qur'ani ya gaya mana zalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu zul fadlil azim. Shi falalan Allah yana ba da shi ga wanda ya so ne. Kuma Allah yana da falala mai girma. Nakan faɗa kullum, in kaji Allah ya faɗa abu mai girma, to duk duniya ba malamin da ya sai kwatanta maka girman shi. Saboda duk kwatancen da za a yi maka, za a yi maka kwatance ne da wani abu mai girma a duniya ko? To shi duk duniyan ma gaba ɗayanta Allah yana kiranta yar mitsitsiya ne. Duniyan gaba ɗayanta da abin da ke ciki Allah yana kiranta wai yar mutsila ne, yar mitsitsiya. To in Allah ya kira abu mai girma, ya za ka yi kwatanta girma? Ba yadda za ka yi, sai dai ka bar shi haka kawai. To shi ne ya ce ɗariƙa ne na tsantsan falala. Menene falalan ɗariƙa? Tun daga lokacin da ka karɓi ɗariƙa, kana karɓan ɗariƙa, Allah subhanahu wata'ala zai sa ka kai ka yanta kanka daga wuta, ba za ka shiga wuta ba insha Allah. Matanka ba za su shiga wuta ba, ƴaƴanka ba za su shiga wuta ba, iyayenka ba za su shiga wuta ba. Sannan surukanka in ma ba in dai ba sa ƙiyayya da Shehu Tijjani, to Allah su ma duka yin aljanna ne. Allah, wannan ba falala ba ne? Ka ji tsantsan falala ba, kai kaɗai ne za ka karɓa, amma ka jibi zugan da ka ɗiba. To ka gaya min wani aiki ne za ka yi baka irin wannan? To shi sa shi Ibrahim ya ce ɗariƙi mahadul fadali, ɗariƙa ne na tsantsan samun falala wa ridwa ne da samun yardan Allah. Shi kuma ridwanin lahin nan da kuke gani ya fi aljanna daɗi fa. Domin Qur'ani ma yana gaya mana ko wa ridwanin lahi akbar, yardan Allah ya fi aljannan girman daɗi. Ranar lahira idan aka yi hisabi, yan wuta suka je wuta, yan aljanna suka shiga aljanna, sai kawai sai rana ɗaya sai Allah ya bayyana ma yan aljanna. Kawai sai su ga Allah. Idan suka ga Allah, daɗin ganin Allah sai su manta ma da daɗin aljanna, su manta da ita gaba ɗaya. Sai Allah ya ce to ku roƙi da abin da kuke so, na lamunce muku, ku roƙa. To a lokacin ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ya ce ai malamai har a aljanna ma ana neman su, ana da buƙatar malamai a aljanna ma. Idan Allah ya ce ma 'yan aljanna ku roƙi abin da kuke so, sai su wego su ce to Allah ne fa da kanshi ba, to me za mu roƙe shi kuma? Sai a ce ah to ga ku je waiwaya wa malamai. Sai a koma wurin malamai a ce to Allah ya ce mu yi roƙo, me za mu roƙe shi? Sai malamai su ce mishi ku roƙe shi yardan shi. Shi kenan duka sai a zo a ce to Allah muna roƙonka yardanka. Sai ya ce to na lamunce muku yardana, la asqadu alaikum abadan, har abada ba ni ba fushi da ku. To kaga faɗin na lamunce muku yarda na ɗin nan, Bilal ya fi aljanna daɗi. Ya fi aljanna daɗi. To wannan dariƙan tana samun yardan Allah, tana sa samun yardan Allah, ga tsantsan falala, ga samun yardan Allah. Sai Shehu ya ce to kuma kar ka ce wani abu ne kirkirarre, a'a, ussisa bis sunnati wal furqani. Ai an gina ɗariƙan ne foundation ɗinta akan hadisan manzon Allah da kuma alƙur'ani. Kaga kitabu wa sunna kenan. Duk abin da ka gani na ɗariƙa to an assasa shi ne akan alƙur'ani da hadisi. Alƙur'ani da hadisi. Kada manta nasiha ne fa Shehu yake mana anan. Tun daga lokacin da ya ce nasihatun mini ɗin nan, to wai duk magana da zaka ji nan gaba nasiha ne, nasiha ne, nasiha ne, nasiha ne yake mana. Yana gaya mana nan ussisa bi sunnati wal furqani, an assasa ta ne da hadisan manzon Allah da alqur'ani. Idan ka ce ina take a cikin hadisan manzon Allah, sai ka ji manzon sallallahu alaihi wasallam abin da yake cikin ɗariƙa abu uku ne. Ita gundarin ɗariƙa abu uku ne: istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Wannan abubuwan su ne ɗariƙa. Maulidi ba ɗariƙa ba ne, zikirin bugun ƙirji ba ɗariƙa ba ne, yawan yawace yawace a ziyarori da sauransu da ba ɗariƙa ba ne. Asalin ɗariƙan su ne waɗannan abubuwa guda uku: istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. In ka koma sai ka ce lazimin safa, lazimin yamma, wazifa, zikirin juma'a. Ko ka ce lazimi, wazifa, zikirin juma'a, su ma kaya guda uku. To duk wanda bai waɗannan lazima guda uku, baya lazimin safe da yamma, baya wazifa, baya zikirin juma'a, amma duk shekara yana shirya maulidi, duk inda ake zikiri zaka gan shi, duk inda.
Ake ziyara zaka gan shi. To nan ba dan dariƙa bane ba, masoyin dariƙa ne. Masoyi ne, ba dan dariƙa bane. Eh.
Wannan ya dace da magana da ma Sheikh Mansur kwanan da yake.
Eh mana, gaskiya ne, haka abin yake.
Ƙwarai da gaske.
In dai malami ne wanda ya san dariƙa, abin da zai gaya maka kenan.
Lallai shi ma haka ya bada.
Duk wannan abubuwan da kake, idan ka bar waɗannan lazima uku, to sunanka masoyin dariƙa ba dan dariƙa ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kowane mataki ka kai ba, komai ƙololuwan matakin da ka kai, eh, daga sayyadi ka kai ana ce maka sidi, ka kai ana ce maka muqaddam, ka kai ana ce maka waye, har ka kai ana ce maka shehi. Dan yanzu nan dawa kawai ake yi. Eh, nan dawa ake yi. Kuma tso ciki nan mana, har ku nawa kenan? Ai naɗi ake yi. Yawa, naɗi ake. Kuma duk wanda ya karanta wata littafi ne wannan na Shehu Ibrahim, Tabsiratul Anami, zaka ji Shehu Ibrahim yana gaya maka, yana cewa wai samun makamin shehantaka ba tare da kayi aiki irin na shehun nan ba, to wani abu ne wanda kwata-kwata bai samuwa. Ba yadda za a yi, ba ka da ilimin komai, ba ka yi karatun ba, kuma ba ka tsaya ka riƙe lazimi da wazifa da zikirin juma'a ba, ba ka tsaya ka riƙe sallah kan lokaci a cikin jam'i ba, rana ɗaya a ce maka shehi. To a ina ka zama shehi? Ta yaya za a yi? To Shehu Ibrahim ce duk wannan baya yiwuwa. To da haka hadisin manzo Allah zaka ji yana gaya mana, ka zo magana istighfari, sai ka ji manzo Allah yana cewa ku yi istighfari, wa inni la astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marratin. Shi ni ma nan manzo Allah da bana zunubi, to kullum sai na istighfari 100. A wani ruwayan yace 70 marratan, 70 a wani ruwayan kenan. To kaga mun samu istighfari, manzo Allah ne umurce mu da shi. Sannan idan ka ji maganin salatin annabi, zaka ji manzo sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana gaya maka, yana cewa ya man salla alayya marratan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, wa man salla alayya ashara sallallahu alaihi biha mi'a, wa man salla alayya mi'atan sallallahu alaihi biha alfun, wa man salla alayya alfun zahamat katafi wa katafa ila babin ala babin jannati.
Saka.
Manzo Allah ya ce duk wanda ya mun salati ɗaya, Allah zai masa 10. Duk wanda ya mun 10, Allah zai masa 100. Duk wanda ya mun 100, Allah zai masa 1000. Ya ce wallahi duk wanda ya mun salati 1000 kuwa, ya ce to ka faɗa na da na sai sun gogi juna aljanna. Kaga ka'ida ne wannan. Salati 1000 ba kawai aka ce. Da Allah a cikin mu na akwai wanda zai iya lissafa salatan da ya daga lokacin da ya fara karanta dariƙa? In dai dan dariƙa ne na gaskiya, ka aje na lazimi, ka aje na wazifa, salatai haka kawai da kake yi, zaka iya lissafa guda nawa kai? To sai ka gane cewa to aljanna ma ba sai an kai kololuwa. La ilaha illallah kuwa, abinda manzo Allah yake gaya mana, yana cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Wai da ni da annabawan da duk suka zo kafin ni, tun daga annabi Adam har zuwa annabi Isa, ba mu taɓa faɗin wata kalma mafificiya kamar la ilaha illallah ba. Sai ya ce man qala hada khala jannati, duk wanda ya faɗe ta shiga aljanna. Bai fashe wanda ya faɗe ta da yawa ba, kawai wanda ya faɗe ta, in ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shikenan na shiga aljanna.
sallallahu alaihi wasallam,
To waye a nan zai iya lissafa la ilaha illallah wanda ya daga ran da ya karɓi ɗariƙa zuwa yanzu? Wallahi ba ka iya lissafawa ba. To kar ka ɗauka an manta, duk yana nan ana aje maka, ana nan ana aje maka asusu. To Qur'ani ko in ka je shi zai gaya maka, in ka zo magana istighfari zaka ji na cewa wa qul astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Qur'ani yake gaya maka istighfari in kuna yin ta, to wallahi ruwan sama an dinga saukar da shi kenan ba daukewa. A yadda muke saman Allah a wani lokacin, ya kamata a ce an daina ruwan sama gaba ɗaya. Wallahi yan dariƙa su suke sa ake ruwan sama saboda istighfari. Ya ce bayan istighfari Allah zai ƙara muku yawan dukiya. Gashi nan dukiyan sai samun ta ake, ana ce ba kuɗi ba kuɗi, rabar da ga an yi aure irin na bana fa. Ko duk auren nan zaka ji daga wanda aka yanke 400,000, 450,000, 500,000, 550,000, gashi nan bigewa ake ana wucewa kawai. Allah ce kuma zan ƙare ku da 'ya'ya kuna istighfari. Duk matakin da kake yanzu, wallahi duk maganin da kake sha na asibiti, Da duk wani abinci da kake siya irin su Indomie su waye, babu abin da kai, hatta irin su gishiri, wallahi ba wanda ba sa sa maganin family planning a ciki, maganin rage haihuwa. Dukka Yahudawan nan suna sa shi a ciki. Amma da Allah an daina haihuwa, to Allah zai karya ne? Istighfarin wasa ne? To wallahi saboda istighfarin da muke yi ne, wallahi saboda shi ne. Sannan wai ja lakum jannatin, Allah ya ce kuma gonakin ku za su yi kyau. A yanayin wannan zamanin da muke na ƙarshen zamani, ya kamata a ce gonaki ma su ƙi kyau. Amma wata gonan kai kanta sai ga kaman ka ɗauke ta karata saboda kyau. Muna yin amfani yayi kyau kuma mu samu, kuma kullum muna saban Allah. Sannan wa yaj'al lakum anhara, ƙoramunmu za ka ga duk sun cika da ruwa, har ana ambaliya, suna cinye gonaki ma. Sannan albarkan da ke cikin kogin gashi nan, da kifaye kaɗai muka sani, yanzu gashi nan ga su teli, ga su monizain, ga su me ɗayan su kuza da sauransu duka. Wallahi istighfarin yanda riga yake kawo wannan. Kai daga ke ma sai Allah ya ce wai malakum la tarjuna lillahi wa qara, wai me ya same ku ne? Me yasa ba za ku tattala ma kanku natsuwa ba a wurin Allah? Ma'ana istighfari shi ke sa natsuwa. Yau in baka da ko sisi ta kulle ba ko ta ko ina ka rasa yadda zaka yi, ɗauki carbi kama istighfari, wallahi zaka ji hankalinka ya kwanta. Ko tashi hankali kake ciki, kana kama istighfari zaka ji hankalinka ya kwanta, zaka natsu. Saboda haka Allah ya faɗa, ku nemi natsuwa a wurin Allah da istighfari. To salatu annabi ko dama Allah kafin ya umarce mu sai da ya gaya mu duniya, ya ce ni ma ina yi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'iku suna yi wa Allah salati. Sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka imani. Kaga bai ce ya ayyuhan nasu ba fa, bai ce ya ayyuhal muslimuna ba fa. Ba dukkan mutane aka gayyata ba, ba dukkan musulmi aka gayyata ba, a'a. Ka san mukamin addinin akwai, za mu yi littafin makamatu dini salasa ga ta nan. Mukamin addinin, matakin addinin uku ne. Akwai matakin Islam, akwai matakin iman, akwai matakin ihsan. Yau idan mutum ya musulunta sunan shi musulmi, ba mai imani ba. Idan ka yawaita ayyukan alkhairi sai imani shiga zuciyanka, to sai ka zama mai imani, ka hau mataki na biyu kenan. Idan ta tafiya ta tafiya, kai zo kai karɓi dariƙa, kai tarbiya, ka san Allah, to shine sai ka kai makamin ihsani kenan. Ka kai makamin ihsani kenan. Kai me aka magana nan? Ka gani? To idan ka kai makamin ihsan, kira shi ya zo nan ya zauna. Idan ka kai makamin ihsan, to ka kai kololuwa kenan. To da Allah ya tashi kiran waɗanda za su yi wa annabi salati, sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ce waɗanda suka yi imani ne, sallu alaihi wa sallimu taslima, kuma salati, kuma salati. To wannan kaɗai ya isa. To kai ma mutane su ba muri ka zauna. Idan ka zo maganar la ilaha illallah kuwa, to duk annabawan da Allah ya aiko abin da suke fara kiran mutanensu da shi kenan. Da an ce wa ila samudu akhahum salihu, sai ka ji ya ce kala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairi, ba ku da wani Allah sai shi, shine fa la ilaha illallah. Wa iza adin akhahum hud ko kala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairi. Dukkan abin da suke faɗi kenan la ilaha illallah ɗin nan. Kai da karke ma Allah ya faɗa, da aka ji na cewa la ilaha illa ana fa abuduni ko. Wani wurin ka ji ya ce inna hazihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'buduni, ni ne nan Allah ku bauta mu. To duk wannan tana misalta maka la ilaha illallah ne. To da Allah wanda bai sheka kasancewa ɗariƙa an assasa ta ne a sunna da sunna manzo Allah da Qur'ani ba. To shine Shehu yake gaya maka tun yana dan shekara 20 da yake baka wannan magana, usissa bis sunnati wal furqani. To tunda usissa bis sunnati wal furqani, ma'ana ka yadda da ita kenan ko? To sai ya ce to har yanzu ga nasiha na ci gaba da shi, walazimu lazima ziddariki. Wallahi ku lizimci lazumomin wannan dariƙan fa, ku lizimci lazimin wannan dariƙa. In aka ce ka lizimci abu, me ake nufi? Ana nufin ka yi shi yau, ka yi shi gobe, ka yi shi jibi, daga nan har zuwa ƙarshen rayuwarka kar ka daina.
Shi sa tun farko ma za a gaya maka cewa ita ɗariƙa an shiga ba a fita. Za ka sha mamaki ka ji wasu wai da wannan ne suke sukan ɗariƙa, sai su ce wai ɗariƙa an ce an shiga ba a fita. Wani irin abu ne an shiga ba a fita? Sai ka tambaye su, idan mutum yana da shago a cikinsu ko yana da kamfani, da Allah riban da yake samu na naira goma goma zai so wata ran ya daina samu? To ita duniya ne in an shiga ba a fita? Imana samun duniya ne in an shiga ba a so a fita ko?
Ko shagon ma a ce ya tashi ya yi tashi.
To yau ka shiga shago kana tsaban ciniki, sai mai shago kawai zai ce malam fita ka bar min shago na zan sa kaya. Kai fita ka bar min shago na zan sa kaya. Da Allah za ka so ka fita?
Hankali ya tashi.
Ha kai ka kashe wayan mai ko ba ba za ka so ka fita ba. To wannan dariƙa yau idan ka fara dariƙa sai ka fita ka fasa, to ka san abin da haka yake nufi? Da kullum in ka wayi gari ko ka yi zunubi ko baka yi zunubi ba, da ka yi sallar asuba za ka zo kana ce ma Allah astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, kana tuba wa Allah. To in ka daina ba kana gaya wa Allah ne, to Allah na fasa tuban, duk abin da za a yi a yi, na fasa tuban. Ka saba Allah ya ce a annabi salati kullum kana yi, kullum kana yi. In ka daina wai kana gaya wa Allah ne, Allah salatin ba zan yi ba, duk abin da za a yi mu a yi. Haka la ilaha illallah, Allah na daina la ilaha illallah sai me? To da Allah ko sa'an ka ne ka gaya mishi haka zai ji daɗi? Balle ya ce ka gaya ma babanka, to balle kuma Allah subhanahu wataala. To duk wanda ya bari to haka yake nufi, abin da yake gaya ma Allah kenan. To shi yasa sai ya ce wa lazimu lazimu zid dariqi, ku lizimci lazumomin wannan dariƙa. To kamar an tambaye shi ne me yasa ka ce mu lizimce su, sai ya ce bizayuna liribhu bit haqiqi. Ce wallahi da haka ne ake samun riba bit haqiqi, kuma da tabbatarwa wannan magana haƙƙun ne na gaya maka. Idan sai da na tabbatar sana na gaya maka, da haka ne ake samu, da lizimtar laziman ne ake samun riba. To riban kuma ba irin riban naira 1,000, 2,000, 5,000 ba ne, a'a riba ne na lahira wanda zaka ji Allah yana faɗi yana cewa inna Allah la yazlimu misqala zarrat wa in taku hasanatan yudha'ifaha wa yuti min ladunhu ajran azima. Yace shi Allah baya zalunci ko da daidai kwayan zarra. In ka riƙe lazuminka to Allah yudha'ifaha zai ninka maka. Idan Allah ya ce zai ninka, bai faɗi sau nawa zai ninka ba, duk duniya ba wanda ya isa ya san yawan ninkin da Allah zai. Ya ce bayan ya ninninka ya ninninka ya ninninka, to wa yuti min ladun ajran azima, kuma sai ya ɗibo wani lada mai girma, wannan nashi ne sai ya ɗauka ya baka, ba na aikin ka ba fa, kai an baka ladan aikin ka an ninninka an ninninka, sai kuma Allah ya ce to wannan kuma nawa ne, ga lada mai girma na baka. Mun yi maganar girma a wurin Allah ko? Allah ya kira abu mai girma, to duk duniya ba wanda ya sai kwatanta girma. To Allah sai baka abu mai girma. To shi sa nan shi ya gaya mana bizayuna lurubi bi taqiqi. To da Shehu ya wannan nasiha sai ya ɗauka, to shikenan mun ji nasiha mu mun karɓi dariƙa ko? To sai Shehu ya ce ga jan kunni har yanzu a cikin nasiha. Falasta fi akhdhi dariqi tarbahu illa iza kunta dawamun tuslihu. Falasta fi akhdhi dariqi, ba za ka zamo wai din ka karɓi dariƙa tarbahu kawai ka samu riba ba. Daga karɓa ka samu riba. Alhali can bayan mun yi magana muka ce daga lokacin da ka karɓi dariƙa, kana karɓan dariƙa, na gaya maka waɗanda za su shiga aljanna ta dalilin ka ko? To Shehu ya ce wai duk wanda fa baka samu riba ba, kar ka kira ma wannan riba. Ya ce duk wannan ko kuma a'a har wannan din da muke faɗa, to ba za ka ribatu da su ba illa iza kunta dawaman, sai in ka zamo har abada tusluhu, kana gyara ayyukanka, kana zama salihi. So ka karɓi dariƙa kana lazimi, kai dan dariƙa ne ko hannun Shehu da ka karɓi dariƙa, sai ya zamo kana zuwa kana aikata abin da Allah ya haramta baka damu ba, abin da Allah ya hana kuma kana yi baka damu ba, abin da Allah ya ce a yi ka zaɓi wasu ka yi wasu ka ƙi, ka ce ba komai, ka ce ba komai. To ga Shehu yana gaya maka wallahi baka yi saka ci riban dariƙa ba Sai in ka ya zama kana gyara ayyukanka, ma'ana kana zama salihi. To kamar an nuna ba gane ba, to shehu ya ne zama salihi? Sai ya ce mukammilan shuruɗuhul muqarrara mukabidan adabuhul mu'tabara. Ya zama kana kammala dukkan sharuɗansa, duk sharuɗan ɗariƙan nan kana kammalawa. Mukabidan, kana gogayya da adabu, duk wani laduba na ɗariƙa, duk wani ladabi na ɗariƙa kana nan kana gogayya da shi. Kana same ka kana keta wani ladabi na ɗariƙa, kana same ka kana watsar da wani sharaɗi na ɗariƙa. Duk wanda zai baka ɗariƙa sai ya gaya maka sharuɗanta, sharuɗan karɓar ɗariƙa. In an fara ba a fita, ba a denawa har mutuwa ko. Sannan ana kula da sallah a kan lokaci a cikin jam'i. Wallahi sai an gaya maka waɗannan abubuwa. Sannan ba a dukkan wani nau'i na shaye-shaye. Sannan ana girmama iyaye, ba a saba musu. Sannan duk a gaya maka waɗannan. Amma sai ka sha mamaki, sai ga mutum yana bugan ƙirji shi dan ɗariƙa ne, har ana ce mashi sidi ko sayyadi ko muƙaddami. Kaga mutum yana busa sigari, ga kuma carbi mai alama rataye a wuyansa, ko ga hirami ya rataya, ya kudindina gashi, ya bar gashi a kudindine. Kaga yana busa sigari, hankalin shi kwance, hankalin shi kwance. A kira sallah yana zaune yana hirar shi na harkan shi, ko kula masallacin ba zai yi ba. Shi wai ya riga ya wuce wannan matsayin, ya wuce wannan matsayin. To ga shehu yana gaya maka a nan wurin, dole sai kana cika sharaɗai, kana gogayya da lidabansa. Mukabiran adabul mu'tabara ko. Yace kuma har yanzu daga cikin sharaɗi na karibatun da ɗariƙa, sai ka zama mu'azziman li ahlihi jami'an, kana mai girmama ahalin ɗariƙa dukka. Kaga shi a wurin shehu, idan wannan yaron ka san ɗan ɗariƙa ne, ka girmama shi. To kila wani zai tambaya ya ce, to sai na girmama kowa da kowa har wanda na girma? To zaka ji shehi yana gaya maka a wani karatu da yi a Salasa Majalis, yana cewa ba ka zama cikakke kamili sai ka ɗauka duk mutanen duniya kowa ya fi ka, kai ne kuma baya. Aka ce shehu kamar ya ce yawwa, in ka ga mai kuɗi ka ce kai, wannan ya fi ni a wurin Allah, dan ya yi aikin alkhairi da kuɗaɗe da yawa wanda ni ban ma mallake su balle in yi irin wannan aikin alkhairi. In ka ga wanda kuma ka fi shi kuɗi, ka ce wannan ya fi ni a wurin Allah, saboda yanzu haka kuɗin da na fi shi ɗin nan, ni na yi abubuwa na zunubi da yawa da kuɗi, shi talaka ne ma bai da kuɗin da zai je saba Allah da su. In ka ga wanda ya fi ka lafiya, ka ce wannan ya fi ni a wurin Allah, saboda yana da lafiya ya bauta wa Allah fiye da ni yadda zan iya. In ka ga wanda kai ne ka fi shi lafiya, ka ce wannan ya fi ni a wurin Allah, saboda shi bai ma da lafiya balle ya je nan ya saba Allah, ya je can ya saba Allah, ya je can ya saba Allah, ni ko ina zuwa nake yi. Ka ce wannan ya fi ni a wurin Allah. An ka ga wanda ya fi ka ilimi, ka ce wannan ya fi ni a wurin Allah, ya bauta wa Allah fiye da yadda ni ban sani ba ma, ban yi ilimi ba. An ga wanda ka fi shi ilimi, ka ce wannan ya fi ni a wurin Allah, saboda ni na san Allah, na saba mishi da yawa, kuma wanda ya san Allah ya saba mishi da yawa ya fi samun azaba fiye da wanda bai san Allah ba. Ya ce to haka ya zama duk wanda ka gani kawai ka ɗauka ya fi ka wurin Allah. To daga lokacin ne ka zama ainihin kamilalle. Wata rana ana zaune a fadar manzo Allah Sai wani mutum ya zo wucewa, na zuwa sai ya zo durƙusa ga da manzo Allah, ya ce ka ya Rasulullahi, alhamdulillah, mu gode wa Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzo Allah ya ce mishi me ya faru? Sai ya ce wallahi yanzu mutane sun gyaru, kowa ya zama mutumin kirki. Sai manzo Allah ya ce ƙwarai wallahi haka ne, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai muna godiya wa Allah. Sai ya tashi ya tafi. Can sai ga wani ya zo wucewa, yana zuwa da ya gaida manzo Allah sai ya ce ka ya Rasulullahi, duniyar nan sai a hankali. Manzo Allah ya ce me ya faru? Ya ce mutanen duniya yau ka gansu mutanen kirki, gobe ka ga mutum ya zama mutumin banza. Manzo Allah ya ce ƙwarai haka abin yake wallahi. Ya wuce ya tafi. Can sai wani ya zo wucewa, shi kuma yana can yana tafiya na ta bambami. Ya Rasulullahi, na gaji, lafiya lafiya. Ce ba abin ne da ban haushi ya Rasulullahi, mutanen duniya duka sun lalace, kowa ya zama lalatacce. Manzo Allah ya ce ƙwarai haka ne. Dan suka wuce sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, mutane uku sun zo, kowa abin da ya faɗa daban, kuma kowa ka ce haka ne, ya karatun yake ne? Sai ya ce shi wanda ya ce mutanen duniya Duk sun zama mutanen kirkin nan. Ya ce to shi mutumin kirki ne. Da haka sai yana ma kowa kallon mutumin kirki. Ya ce wannan kuma da ya ce wata ranka gansa mutanen kirki, wata ran mutanen banza, ya ce to haka yake, shine ɗabi'a shi ne. Shi kuma wannan da ya ce kowa ya zama mutumin banza, ya ce to shine mutumin banza. Ya ce ai al'ummar duniya su ne madubin mumini. Da haka ko gobe ne ko yanzu in ka ji a ranka kawai mutanen anguwan ku duk mutanen banza ne, to wallahi kai ne mutumin banza. In ka ji mutanen anguwan ku duk mutanen kirki ne, ka ji a ranka haka ya tabbata, to wallahi kai ne mutumin kirki, hotonka ne kake gani a jikinsu. Haka manzo Allah ya faɗi, ya ce annasu mir'atul mu'min, mutane su ne madubin mumini. Da ka kalli mutane ka ga kaza suke, to kai ne kake wannan matakin.
Allah ya saka.
Kai ne kake wannan matakin. To shine na Shehu yake gaya maka, yake cewa a mu'azziman li ahli jami'a, kowa ka girmama shi. Ahalin ɗariƙan yake nufi nan ba, saboda na ana magana da kai ne ka riga ka karɓi ɗariƙan, an muka nasiha har ka karɓa. Sai Shehu ya ce la siyamal khasatu, ya ce tab balle ma manya keɓantattu, manya a cikin ɗariƙa, ya ce to kun mudiya, ka zamo mai tsananin biyayya gare su. Kun mudiya, ka zamo mai biyayya gare su. To amma muna biyayyan kuwa? Hadda ni ai nake nufi, ba wai ko ba ne, hadda ni ba.
Ba ce ba baki
Muna biyayyan wallahi sai da Allah ya gyara, Allah ya yafe mana. To la siyamal khasatu, balle ma ke bantattu, kun mudi'a, to ka zamo mai biyayya. An kai ƙarshe?
A sai ranar
Sai ce
da za shi.
Idza sharata fi dikari wuridi falazimul adaba qadar haddi ko? Yace to kaga idan ka zo idza sharata, in ka fara fi dikari wuridi, wajen karanta wuridi, to falazimul adaba, ka lizumci ladabi, qadar haddi, gwargwadon iko. Ka iya bakin ƙoƙarin ka ka tattaro duk ladabin da ka sani in kana karanta wuridi. Ana so ka zauna ka tankusa ka ka fuskanci alƙibla. In dai ba kana tafiya bane, an yadda kana tafiya kana karanta wuridi saboda uzuri. Amma in kana zaune ne, to ana so ka yi ladabin da duk wanda ya ga yanayin natsuwan ka ma mutum ba zai zo ya maka magana ba. Amma yanzu sai ka ga mutum wai ga carbi hannu yana wuridi, kamar ana hira da shi, daga dan abokin zai wuce,
Kana yana duduba waya ba.
Eh, kana tambaya ina mutum za shi, kana ta kutance, kuma kana wuridi ba, ai ba za ka san abin da kake yi ba, sai ka zo ka manta ma me kake ciki. A gani ko a cikin sallah ne, gyaran murya fa aka ce gyaran murya dan larura wannan an gafarta ba komai. Amma idan a gyaran muryan ka dinga ƙoƙarin sai ka fahimtar da mutum, to sallan ka ta ɓaci.
Ana lafiya.
Kana sallah wani ya zo wurinka, "Wani ina wayanka take?" Ka ce sai ce oke tana wuri kaza, kana so dole dole sai ka fahimtar da shi wani abu. A to sallar ka ta ɓaci, za ka bata sallar ka, za ka bata sallar ka. To haka abin yake, to haka lazimi shi ma haka.
Amma kamar irin ana ɗauki a temporary kaga wani zai faɗa rijiya ai.
Yawwa, akwai larura ai yana nan, za mu zo shi, yana nan cikin madalabul khullani. Akwai inda aka yadda kai magana, maganan ma an yadda kai kana wurdi kuma ka ci gaba. Misali kana cikin wurdi sai babanka ya kira ka, za ka amsa mishi, ka amsa mishi, ko gama duk magana za ku yi kuma ka ci gaba. Ko kana wurdi sai mahaifiyarka ta kira ka, ita ma ka amsa mata. Ko kana wurdi sai shehinka ya zo ya kira ka, kai mishi magana, kuna gama kuma ka dora wurinka. Yayi.
Kamar mace da mijinta.
Haka ma mace tana wurdi sai mijinta ya kira ta, ta amsa. Eh, ta amsa mishi. Ko kana ci wurdi sai ka ga yaro kawai yana rufe, ya rufe rijiya gadan-gadan zai fada, ga wani nan kusa da shi amma ya juya mishi baya ba ganin shi. To an yadda ke magana, ka ce malam kalli bayan ka, yana juya ai zai ga yaro zai fada rijiya. Ko ka ga ga wuta nan za ta kona wani abu, ga wani kusa da wurin bai gani ba, To ire-iren wannan, ko ga mota za ta buge mutum, ko wani abin hawa, ko ga maciji zai sari wani, to irin wannan duk an yadda kai magana dan kaɗan, za ka iya magana guda ɗaya wanda za ta ankarar da mutane, kuma ka ci gaba da wuridinka, babu laifi. To fa lazimul adaba qadarar haddi, ka lazimci ladabi gwargwadon iko. Ka iya bakin ƙoƙarin ka wajen ladabi. Mun yi baiti nawa kenan?
Baiti 9.
Baiti 9?
Ɗayan ya zama 10.
To bari mu ƙara ɗaya, mu dinga yin goma goma. Sai ce ta'adduban fi zahirin wa baɗini ko bihi yura kalmar ulil mawaɗini. Yace ladabin nan da na ce ka yi, to ta'adduban wani irin ladabi ne za ka yi fi zahirin, a zahirinka duk wanda ya ganka ya san kana cikin ladabi. Wa baɗini, haka ma a baɗininka, ma'ana ka yi ladabin a zahiri daga gaban jiki, ka yi ladabin kuma a baɗini da zuciyarka. Ma'anar ladabi da zuciya shine kar a zamo kana wuridi yanzu a nan, gashi dai kana wuridi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Fatima Fatima sallallahu alaihi, amma zuciyarka tana can. Ko kana tunanin budurwanka, ko kana tunanin sabuwar amaryanka da kai, ko kana tunanin shagonka, ko kana tunanin gonar rake, ko kana tunanin an baka ɗinkin takalma da yawa baka gama ba, ire-iren waɗannan dai, ko kana tunanin matan da ka bari baka yi musu tukunya ba, da sauransu dai duka, ire-iren waɗannan abubuwan. Nan ba gashi kana ji, amma zuciyar tana can, kaga babu ta'adduban baɗi, ba ladabi na baɗini kenan. Kaga ba ladabi na baɗini. Yawwa. To ladabi na baɗini shine in kana so kai ladabi na baɗini, to kaga kai kake karanta wurin ko? To ka dinga sauraron abin da kake faɗi, kai ka dinga jin abin da kake faɗa. Ka dinga ji, kai ka tsaya kana sauraron abin da kai bakin naka yake faɗi. Kana astaghfirullah, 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 to ka dinga jin astaghfirullah kai da kanka kana ji. Ai ba bayyana kake yi ba ko? Amma dai ka dinga jin abin da kake faɗa. To hankalinka sai ya dawo kan abin da kake faɗa. In ya dawo kan abin da kake faɗan, to kana nan, kana nan, tasirin ma'anan abin da kake faɗan sai ya tasiri a zuciyanka. Sai ya tasiri a zuciyanka. Shi yasa waɗansu idan suna addu'a sai kaga suna kuka. Za ka rasa me dalili. Ai ba sa kallon kowa a lokacin. Allahn kawai suka dosa, abin da suke bakin suke faɗa, zuciyarsu, kunninsu yana sauraron abin da suke faɗa, zuciyarsu tana kallon hatta rubutun abin, zuciyarsu kawai tana kallo ƙarar gashi, sai tasirin abin sai ya bigi zuciyar, sai ya nashe ta, sai ya zama kawai sai su ji su kawai ai a gaban Ubangiji suke. Shi ne kawai sai ga hawa yana zuwa ma mutum. To haka abin yake. To shi yasa ya ce ta'addubun fi zahirin wa baɗin, ka zama mai ladabi a zahiri da baɗini. Sai ce bihi yura kalmaru ko? Da shi ne ake ɗaukaka mutum lilma waɗini zuwa ga darajoji. Ita tafiya na ɗariƙa ba tafiyan zama wuri ɗaya ba ne. Shehu yana faɗi a diwani yana cewa, za ka ji yana faɗi a diwani yana cewa wai idan ya siffanta manya-manyan bayan Allah ko ya siffanta 'yan ɗariƙa, sai ka ji yana cewa bi maq'ad sidiqin jalisi na jalisuhum muluku malikil alamina amira. Yace a wa qadrata uti rawdi tilka majalisin tarahum sukutan wal maqamu mushira. Zaka ji ya ce su yan ɗariƙa wai manya-manyan su suna zaune a wani wuri ne ana ce ma wurin maq'adi sidiqin. Qur'ani ma ya kawo shi ko? Fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. A Qur'ani ko? To maq'adi sidiqin ɗin nan wai wani wurin zama ne, wata majalisa ne. Majalisar ta Allah ce. Duk wanda ya samu zama a wannan majalisar to zai zauna da Allah ne ba. Wurin zama ne tare da Allah. Shine shi Ibrahim ya faɗa ya ce bi maq'adi sidiqin jalisina. Za ka gansu suna zaune a wannan maq'adi sidiqin din.
Jalisuhum, kaga abokin zaman su, to maliki mulukul alamin amira, sarkin duk sarakunan duniya ne, shine sarkin duk wani sarki, Allah kenan ba. Sai ya ce kuma wa qadrata fi rawdi tilka majalisin, wai su a fadaman wannan mazaunin ne suke kiwo. Duk cinsu da shansu a wannan fadaman na wannan mazaunin maliki makadi sirikin ne suke, a nan ne suke kiwo. Sai ya ce amma a nan duniya tarahun sukutan, za gan suna zaune shiru, amma wal maqamu mushira, wallahi mukamin su ya tafi, sai dai ka nuna shi da yatsa baka isa ka hango shi ba. To haka yan dariƙa suke, za ga mutum kaman banza, bai kaman banza a banza, amma wallahi in ya faɗi magana ya ce Allah ya kaza, sai Allah ya yi. Za mu zo nan gaban da shehu zai dinga jan kunnen ka wajen girmama kowane mutum. Za ka je na cewa faruba zi dibraini a gabara walau an sama bil maula a barra qadrahu. Yace wallahi da yawa za ka ga mutum da tsummo kara, jikin shi yayi kura biji biji, yace amma wallahi da zai ce wallahi yau za a yi ruwa yanzu da kakan nan, yace wallahi yau za a yi ruwa, wallahi sai an yi ruwa, sai an yi. Ce to da haka kar ka wulaƙanta kowa, ka dinga girmama kowa. To a ka'idan girmamawa, idan aka ce ka girmama kowa, tun farko ya ce maka mu'azziman lihali ɗin nan, ka girmama kowa. To in har za a ce ka girmama kowa nan, ba a ce banda makiyinka ba, wai har makiyinka shi ma ka girmama, har wanda ya cuce ka wai ka girmama shi. Kowa aka ce ba kowa, har an ne da kafiri da munafiki, kowa ce ka girmama shi. To idan haƙƙinka ne ka girmama kowa, to ka tambayi kanka, to ya kuma wanda ya shirya da ni zuwa ga wannan alkhairin, shi kuma wani irin girmamawa zai kamata in mishi? Kai da kanka ya kamata ka ba kanka wannan amsa. Bai kamata a ce sai an maka karatu ba. In ka yadda ɗariƙa an ce ka girmama kowa, to sai ka tambayi kanka, wannan alkhairin wanda ya shiryar da ni zuwa ga wannan alkhairin, to shi kuma wani irin girmamawa ya kamata in mishi? Daga nan sai ka san amsar da ta dace ka baiwa kanka. So da haka ɗariƙa alkhairi ne. Na faɗa a wani karatu da na yi a masallaci, nake cewa a yanzu dai a rayuwar duniya wallahi babu alkhairi sama da ɗariƙa. A rayuwar duniya yanzu babu. In ka samu kanka kana ɗan ɗariƙa kuma ka riƙe ɗariƙan, to duk duniya wallahi tallahi ba wanda ya riƙe alkhairi kamar ka, sai dai yan uwanka yan ɗariƙa. Kullum kana tuba wa Allah. Annabi ya gaya mana mai istighfari baya zama da zunubi. Kullum kana salatin annabi, annabi ya gaya mana me yi masa salati zai fi kowa zama kusa da shi. Kullum kana la ilaha illallah, annabi ya gaya mana in ka faɗi la ilaha illallah an maida maka da imanin ka sabo fil. In ka ƙara an sake sabunta shi, in ka ƙara an sake sabunta shi. In za ka faɗi la ilaha illallah so miliyan 1000, to an sabunta maka imanin ka so miliyan 1000. Kaman a ce kaya ne, a ce an wanke, an sa stati an goge, sai a sake wankewa, a sake sa stati a goge, ko baya kodewa, duk gogewa ƙara ƙyalli yake yi. To haka imaninka, in ka faɗi la ilaha illallah ɗaya, wallahi an sabunta maka shi.
Allah ya saka.
To wani alkhairi ne fiye da wannan? Kuma a wannan hanyar ne za a nuna maka ladabi da biyayya, ka dinga ganin kowa da girma. Ba a koya maka zagi ba, ba a koya maka cin mutuncin wani ba. An koya maka yafiya da kau da kai. Ba a koya maka mugunta ba, in mutum ya maka abu ka tsaya tsayin daka sai ka rama. Duk ba a koya maka ba wannan tafiya. To idan ka rasa wannan tafiyan kuma wata tafiya za ka shiga? To wannan shine da haka mu tsaya mu kura da kyau. Muna riƙe da alkhairi mai girma, muna riƙe da gwal. Gwal ɗin nan da muke riƙe da shi, to lalle lalle mu riƙe shi da kyau. Idan ba mu riƙe shi da kyau ba ya subule mana, to wallahi za mu yi da na sani a wurin ba sai an cire ba, a wurin da da na sanin ba shi da amfani. To da haka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu.
Amin.
Allah ya sa wannan tafarkin da muke ciki haka za mu rayu, Allah ya sa haka za mu mutu, Allah kuma ya tashe mu kan wannan tafarkin. Barka da zuwa.
Amin summa.
Lafiya galau, adalla. Aha. Sannan kafin mu.